Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune babi na 7. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Dada take cewa, ina Aminar kuwa? Tana ciki, ya ce yana nuni da cikin gidan, duk ya wani haɗa uban gumi saboda kunya. Wataƙila tare suka zo kawo taimakon, ita ta tsaya bata fito ba, zuciyarta ta sake raya mata haka. Yanzu za ta fito ita ma? A'a, tana ƙulla daddawa da kukar kaɗi ne, ya ce cikin sanyin jiki. Shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata, wato dai a gidan nan suke da zama. Na shiga uku ni Saude, yanzu Aminar ce take ƙulla kalwa da kukar kaɗi? Na sayarwa ne ko na menene? Ta jefa zuciyarta tambaya. Shikenan anti ta koma mai kalwa da kuka, Hasu da Usai suka haɗa baki wajen faɗa. Tsabar takaici Dada bata ƙara furta komai ba, domin tana buɗe bakinta wataƙila kukan takaici ne zai fito. Don haka ta tafi fu kamar za ta tashi sama, ta nufi ƙofar shiga gidan gadan-gadan. Sakiru da yake tsaye a ƙofar gidan da sauri ya matsa ya bata hanya ganin za ta bangaje shi. Da kallo ya bi ta, idanunsa a kan ‘yar kusasshiyar akuyarta, wacce ƙoshin nata ta nuna mata tamkar tana da juna biyu. Hasu da Usaima baya suka take mata suna aika wa Sagirin saƙon harara. Salamu alaikum, Dada ta buɗe baki take rabka sallama. Wata tsohuwa da take wajen jiwon dabbobi tana ba su abinci. Ta ɗago ta Dada kallo ɗaya ta kau da kai gefe, tana ci gaba da abin da take ba tare da ta kalli ko iskar da ta ɗauko Dadar ba. Bare har ta amsa sallamar ta. Wai ba kowa ne a gidan ake sallama babu mai amsawa? Hafsa ce ta ce cikin murya irin ta gagararru, bai kuma shige da muryar 'yan daba. Wa kuka ajiye a gidan da yake amsa muku sallamar? Idan kun matsu sai an amsa sai ku biya kuɗin amsawar. Matan nan ta ce cikin halin ko in kula. Ikon Allah, na kwance ya faɗi. Yanzu dan tijara dan ba da kishiya, sallamar ma sai an biya za a amsa? Ni in ban da lalura me zai kawo na sako ƙafa a wannan gidan? Mai kamar makabarta, ai da ganin gidan nan ya ci sunan tafi da farin likkafa ne, saboda koyaushe zai iya rushewa ya danna mutum. Dadar da ranta yake dama ƙololuwar ɓaci ta ce. Ko kallon su matar ba ta yi ba. Ga gidan da girma sai wasu kashi-kashin ɗakuna, kashi tamkar an yi kashin dankali a kasuwa. Hakan ne ya sanya ma suka kasa gane inda za a samu Amina. To gashi sai artaba ake a wajen amsa sallama, bare a tambayi inda take. To Dada, amsa sallamar dole ne, rabu da ita kawai, Usai ta ce cikin tsiwa. Kaka zan yi, wani ƙaton saurayi da ya fito da wani ƙaton fo na kashi ƙato yana tsotsar babban ɗan yatsansa. Allah sarki, kashin ne? To maza je ka ban ɗaki kawo fo ɗin. In ka gama sai in je in zubar. Tsohuwar nan ta faɗa cikin karya harshe da lallaɓawa. Ni dai ke zaki je ki ɗora ni, ya ce cikin ɓaci. Ya haƙuri ka je ɗan kirki, maza je ka zan siyo maka alewa. Da sauri ya wuce ya shige bayin inda ya bar su Dada da sakakken baki. Mamaki al'ajabi ya gama baibaye su. Ita kuma tsohuwar ta ɗauki wata ƙatuwar silba daga gaban wata tunkiya. Ta juya ta nufi wani ɗaki daga can ɓangaren da wannan saurayin ya fito ta shige ɗakin. Suna shirin juya domin tambayar Sagir inda Aminar take. Sai ga wani matashi yana busa sigari yana riƙe da kare wanda ya saka masa wata sarƙa a wuya. Daga ya cire tabar sai ya saki fito tamkar an hura usur. Baby, sannunku da zuwa gidan yawa, ya ce yana yi wa Dada wani kallo tare da busa mata hayaƙin taba a fuska. Da baki sake suke binsa da kallo, don maganar bebin ba da sa su yake ba, da Dada yake wa ita ce bebi. Shi ma wani ɗaki ya shige daga can ɓangaren da suke a jere, daga inda suke wato na biyu ƙarshe. Shigowar Sagiru ne ya dakatar da su daga saƙa da warwarar da suke, wato saƙar jaki. Ga can ɗakin Aminar, ya ce a wani yatsune. Lokacin kamar ma ba shi ne ya ji kunya a waje ba, hankalinsa kwance wannan lokacin har wani fusga yake yi. Yana gama faɗar hakan ya musu nuni da ɗakin, ya sanya hannu a aljihun dansa. Ya juya yana wani babbo ƙarewa tamkar wani mai dodo. Su duka ukun sai suka bi bayansa da kallo har ya fice daga gidan. Na ga annabi in na yi hali na gari ni Saude. Wane irin miji na aura wa Amina kuma, ta ce a zuciyarta tana jan igiyar akuyar tata. Suka nufi ɗakin da ya musu nuni da cewa nan ne ɗakin Aminar. Lokacin ma ana ta kiran sallah azahar. Hassu da Usaini suka yi ƙarfin halin yin sallama a ƙofar ɗakin, amma ita da ka sake ta tana bin burjajjen ƙofar ɗakin da kallo. Amina da ta yi nisa cikin tunani tana riƙe da ledar da take ƙulla kukar miya. Babu zato ba tsammani sallamar sa su tara da ita daga duniyar tunanin da ta lula.
Har ba ta san lokacin da ta yi jifa da ledar hannunta ba, ta nufo su. Da gudu suka yo wajen suka rungume ta, Dada kuwa kallon abin take kamar almara. Yadda Amina ta yi mugun baki, ta rame tamkar ta shekara tana jinya. Wata ƙwallar tausayin Amina ce ta cika mata idanu, tana ji a ranta ta ma rasa ma'aunin da za ta ajiye tunanin abin da yake faruwa. Allah sa mafarki take, don idan gaskiya ne to tabbas ta kaɗe har ganyenta. Tsagaggun ƙafafuwanta ta ɗaga ita ma. Ta shiga ɗakin jiki sanyi ƙalau, tana shiga ta yi wa idanuwanta masauki akan kuka da kalwar da Amina take ƙullawa. Wani irin ƙanƙance ido ta yi saboda yadda take jin zuciyarta tana mata zafi. Anti kin ganki kuwa? Hassu da Usai suka faɗa suna tattaɓa jikinta. Bata iya ce musu komai ba sai kawar da zancen da ta yi da cewa ku kwashe kayan ku ajiye a can, ta ce tana musu nuni da kusurwar ɗakin. Dada kuwa har lokacin tana riƙe da igiyar akuyarta wacce take ta meye. Dada sannunku da zuwa, ku zauna ga guri. Wannan akuyar fa ya aka kika taho da ita? Ta ce tana nuna wa Dada buhun da yake shimfiɗa a tsakar ɗakin. Ita Dada tamkar an yi wa bakinta da baibayi haka take ji. Ta kasa cewa ko da kanzil, da ƙyar ta yi yaƙi da bakinta ta ce, Amina wai me nake gani haka kamar almara? Wani aura miki ne? Amma na san ko karayar arziki ne ya same shi bai ci a ce kun samu wannan baƙin talaucin ba. Shiru Aminar ta hawaye na gangaro mata. Ita ba talaucin ne damuwarta ba ma, yadda Sagirin yake ci ma zaune. Babu sana'ar sisi bare kwabo, sai zaman yunwa kawai. Sai dai ya ɗora rai a sana'ar da take yi, tana siyar da kuka da kalwa. Ko yanzu ma a cikin kuɗin ne ta bashi 150 wai zai siyo musu rogo. Wata rana ma sai dai su zauna suna jin yunwa. Idan ba ta da kuɗin ya gwammace ya kwanta yana baccin asara. Ba magana nake miki ba Amina, Dada ta ce cikin takaici. Dada ce ma zaune ne kika aura mini, ba shi da sana'ar komai. Almajirci ya zo garin nan ba shi da kowa ma a nan. Gidan nan ma gidan haya ne. Tun a ranar da aka kawo ni, ya fita da kayan lefe ya ɗauko ni ya dawo da ni wannan gidan. Ta shiga ba su labarin komai. Salati Dada ta shiga rafkawa tana yi tana maimaitawa. Da ta kai ƙarshen salatin sai ta sake kamo wani. Na shiga uku ni Saude, yanzu fa ƙiri ne dama na aura miki. Na je na addabi jama'ar ƙauye da ƙuri da tunƙaho. Ina ɗaga wa kishiyoyi kai, ni ga mai ‘ya tana auren mai kuɗi. Har da kai malam waje mai ƙari ƙara akan ya bar ni in taho mu yi azumi a gidan hutu, har da akuyata na taho ita ma ta murmure. Ashe dai gaba ɗaya namijin hoti ho ne. Ina zan kai wannan abin maganar ni Saude? Ta kai ƙarshen magana tana zauna da bas a ƙasa tare da sakin igiyar akuya hannunta da take taɓa mamme. Sai Usai ce ta riƙe igiyar, Dada kuwa wani uban tagumi ta buga tamkar an aiko mata gagarumar mutuwa. Gaba ɗaya sun shiga jimamin abin da ya faru. Dan ita Dada ko magana ma bata yi ba saboda takaici. Tana ganin duk laifinta ne da ta aura wa Amina wannan namijin. Amma dama cikin rashin sani ne, da ta san haka yake da ta gwammace Aminar ta zama da Alhaji Sabo. Duk da yana da lalura dai, amma ba a rasa abinci. Duk gaskancin abinci kuwa yanzu ta yarda da ake cewa kwaɗayi mabuɗin wahala. Kwaɗayi ƙuda ya wahala. Tun da gashi ba su tsinci komai ba. Babban ɓacin ranta ma inda ta kwaso su Hasu har da akuyar suka taho. Gashi yanzu sun gama yaɗa cewa su sun tafi birni, a can za su yi azumi duka. Kai cewa ma suke sai an gansu. Idan kuwa suka koma lallai har sai an saka su a waƙa. Kai sai fita ma ta gagare su a ƙauyen. Domin gori da har da goruba sai an yi musu. Da daban da yunwa da take addabarta babu abin da suke ji. Amina ce ta kama akuyar ta je ta ɗaure ta a wajen da ake ɗaura dabbobin gidan. Sai da masu kai mata jigo don gudun gutsuri tsoma. Sagiru da tun da ya fita bai dawo gidan ba. Tun suna sa ran zai dawo ya kawo ɗan abin da za su sa a baki. Kai ko da ma rogon da ya tafi siya ne, amma shiru tamkar malam ya ci shirwa. Sai Dada ce ta cire kuɗi aka siyo musu alala. Sannan suka samu suka farfaɗo ‘ya'yan hanjinsu daga doguwar suman da suka yi. Har magariba Sagiru bai dawo ba, duk da Dada ta shirya masa tijara, tana so ya zo ta juye masa kwandon masifa da jaraba. Duk da Amina ma ta faɗa mata shi ba kan wallasa ba ne ba, ba mutunci ne ya ishe shi ba. Ita ta yadda za ta samu ta ga ɗan Ibrama shi abin da ya fi damunta, don duk sai sun raina kansu akan yaudarar da suka mata, duk da har lokacin ta kasa ganin laifinta akan son abin duniya ne, da son ganin ‘yarta ta auri mai hannu da shuni.
Dada, ni gaskiya yunwa nake ji, Usai ta ce kamar ta saki kuka. Dama alalar da suka ci ba wani ƙoshi suka yi ba. Ke dalla rufe mutane baki, ni nan da kika gani ciki na tun da daɗewa yake kiran Ciroma. Kawai dai ba yadda zan yi ne. Haka kawai ni ba da cin shinkafa da kaza ba, abinci ma kowane iri ne ya gagare ni. Ai wallahi na yi da na sanin auren Sagiru da Amina ta yi. Dan wulaƙanci ina surika ya gani ya wofantar da zuwa na saboda taƙamar yana auren ɗiyata. Auren ma na cin amana da yaudara da ƙarya. Shi ne bai isa ma ya gaishe ni ba, bari in sa ran zai mun sannu da zuwa. Ya sheƙa yawon gararan ba ya bar mu ciki fal yunwa. Ta ce har bakinta yana kumfa tsabar faɗan da take yi. Da dama shi fa ko da yana nan baya kawo abinci, na faɗa miki ci ma zaune ne. Amina ce cikin takaici duk da ba laifinta ba ne ba, laifin dadar ne ta aura mata shi. A shegen son kuɗin nata, amma kuma tana jin tausayin ta, gashi ita ma ₦70 ne kuɗinta. Kar ki ƙara ɗunguma ɓacin raina Amina. Kar fa ki manta gobe za a tashi da azumi. To dan Allah wanda ya wuni da yunwa ina zai tashi da yin azumi? Ni wallahi ba dan na yi tijara a ƙauye ba da gara na koma can. Duk tsiya ina da tsayayyen abinci, amma kwaɗayi ya sa na zo inda abincin ma ba zan samu ba. Ta ce kamar ta kai wa Aminan duka. Haba dada, ba ita ta kai zoman ba fa. Rataya aka bata, ya zaki nema ɗaura mata laifi bayan ke kika matsa mata ta aure shi, ai maganin. Kafin Hafsa ta kai ƙarshen maganar, Rada haushi ya sa ta kai wa bakinta buku. Ɗif tai kamar an yi ruwa an ɗauke. Suna nan zaune har aka fara kiran sallar isha, babu Sagiru babu dalilinsa. Dada ta ƙara ɗauko 1,500. Sa su suka fita suka siyo awara ta 500, biredi na 1,000. Haka Dada ta raba har da 'yar akuyarta. Haba Dada, wai ya zaki ki raba mana abinci da akuya? Dan Allah mu ba mu ƙoshi ba, ita bata ƙoshi ba. Dabba ai ciyawa ya kamata a bata ta ci ba abincin mutane ba. Ki kiyaye ni Usai, idan ba a bata abincin mutane ba, ina na ga dusa ko ciyawa, ko soke in barta da yunwa ta je ta mutu in yi asara. Ni da na taho da ita ta murmure, amma kina gani wuni ɗaya duk cikinta ya faɗa. Ke ma kanki kin faɗa bare ita, Hasu ta ce tana danna dariyarta, ganin idanun dadan duk sun yi zuru-zuru sun faɗa. Ga wannan uban ɗaurin ɗan kwalin duk ya zame. Fatar bakin nan duk a bushe, tana ganin ta ko sallar isha'i a zaune tai, saboda yunwa wai jiri take ji. Ta ringa jin kamar za ta faɗi. Bari dai ɗiyar nan, ai ban san inda Sagiru zai kai tulan alhakin da ya ɗauka ba yau. Ta ce tana ɗan jan ɗan kwalinta ta gyara ɗaurinta. Ta rufe kunnuwar rub sai fuskar ta yi kamar ta biri. Dada kuwa akwai zannuwa a cikin kayan nan naku in muku shimfiɗa? Cewar Amina tana gyara hannun rigarta da kafaɗarta take zamewa. Ai sai ki duba ki gani, ni wallahi kaɗan ma na jefar da su, Allah ne kawai ya taƙaita min asara. A zatona idan na zo kaya za a ɗinka min masu yawa, ta ce cikin takaici. Wai to dada ya za a yi kwana ɗaya ɗaki ɗaya da siriki? Zaman mu fa kamar ba su yi ba. Da a ce kwanciyar zafi ce ma sai mu kwanta a waje, Hassu ta ce. Ke ni na ruwana da wani siriki, ba ciki da falo ba ne ba, su kwanta da matarsa a ciki, mu sai mu kwanta a nan ɗin. In ba lalura ba, auren namiji da 'ya'ya, ta ya ma zan kwana a ɗakin nan, bari har na kwana ɗaki ɗaya da siriki. Ni da na taho aniyata a ware mana ɓangare guda mu yadda muke so. Gadaje da katifu, ashe dai ɗakin da zan kwana ko albarkacin ledar tsakar ɗaki bai samu ba a ciki. Gafaran mu dai, Sagiru ya shigo ɗakin yana haɗa hanya. Kaɗan ya rage ya faɗa kan Dada, wadda ta yi saurin yin gefe guda gudun tsautsayi da baya wuce rana. Baki buɗe Dada take kallon sa ganin abu ma yake, har ya gota ta ya sake yin ribas. Tsautsayi ya sa ya take mata yatsan hannu har suka ba da sautin ƙas. Da sauri ta janye, sorry dadan si ban gani ba, dan Allah yaushe kika zo? Kin man bazata, ya ce cikin muryar wanda ya sha ya bugu. Salati Dada take jerowa tana sakewa. Amina, bayan ci ma zaune ne hallau ɗan ganye mashayi kika aura? Yo ai yanzu shaye-shaye ya zama wayewa. Ke ma kanki Dada na ɗauko, ya shiga faɗa cikin maye. Inda ranka ka sha kallo, ni ina nan ina jiran ka da ka same ni, ashe dai a buge za ka dawo, ƙwaƙwalwar a hargitse. Cewar Dada, ita kuma Amina ɗaki ta ja Sagirin ta da tana share hawaye. Dada ta buga uban takumi, abin duniya ya haɗe mata 10 da 20. Nisa da yau kaza mai tone-tone, yau dai ta tono wuƙar yanka ta. Yanzu haka yaron nan Sagiru da ɗan Ibar suka ci amana ta.
Banda rigar baƙin talauci da ya saka miki har da zuƙe-zuƙen iska yake, ta ce tana jin tamkar ta rusa kuka don takaici. Dada, yanzu ɗaki ɗaya za mu kwanta? Usai ce ta ce. Ke ban sani ba, idan kin guje wannan kin fita wajen tsakar gidan, kina dai ganin wani ƙartumeman ƙato. Ya isa a saka shi a lalle, wato ya isa aure. Wai dan tijara, wai fo zai hau ya kashi. Ga kuma wani mai ruwan inyamurai da ya zo, wai dan tijara ni yake kira da bebi, ta ce tana rushewa da kuka. Ita abin da ya fi ɗaga mata hankali shine yadda za ta kwanta da yunwa, ga azumi gobe, ga shi ko kyakkyawan ƙoshi gaba ɗaya an dagula mata lissafi. Ko ta kan Amina da sa su bata bi ba, ta tashi fu kamar tana tafiya a saman iska ta shige bedroom ɗin. Tana shiga wani uban wari ya riƙe hancinta, amma ba ta warin take yi ba, ita dai ta sauke wa Sagiru kwandon bala'i ko ta ji dama-dama. Ita dai Amina tsoron masifar da ya sa bata samu ƙarfin gwiwar yi mata magana ba. Bare kuma Hassu da Usai da duk yunwa ta rage musu kuzari. Sagiru, Dada ta shiga kwaɗa masa uban kira kamar za ta kai masa duka. Sagiru da yake kwance shame-shame a tsakiyar ɗakin ko da arzikin shimfiɗa bai samu ba. Yes, ya amsa da ƙyar saboda buguwa. Yasso na ce, Yasso uban waye ya ci ka tafi ka bar min ya babu abinci. Sai dare za ka dawo bayan ka tafi da kuɗin rogo. Amma babu kai babu rogo, yanzu ka shigo wa mutane gida hannu yana dukan cinya kana wani sameme-sameme. Dama kai matsiyaci ne ashe, baka da ko sisi kuka yaudari mutane, ka sa na ɗauki zankaɗeɗiyar ‘ya na baka amma ka mayar min da ita mai sayar da daddawa da kukar kaɗi. Ta kai ƙarshen maganar tana wani huci kamar kububuwa. Gashi ta riƙe ƙugu kamar mai shirin yin dambe. A sha ruwa ba laifi ba ne, Sagirin ya ce yana gyara kwanciyarsa daga kwance. Ya yi rigingine, ya miƙa hannu ya kai jikin maɗaurin wandonsa ya fuske ƙaramin wanda idan aka cire yake kuncewa. A sukwane Dada ta juya har tana yin tuntuɓe a bakin ƙofar. Tana ta saurin riƙo zaninta da ya kwance mata. Ta ɗaura. Hankalinta tashi ta fito daga ɗakin ba shiri. Sai Amina da suke zaune sai ganin Dada suka yi biɗik ta fito kamar an jefo ta. Gashi ta yi shiru da jarabar da suka ji ta fara yi wa Sagiran. Babu wanda ta tankawa sai ganinta suka yi ta koma mazauninta da ta tashi. Ta zauna da bas tana muzurai tare da sakin wata ajiyar zuciya. Ni sau da na ga ta kaina, ashe ɗan duniya na aura wa Amina. Yanzu a gabana shegen yaron nan yake kunce ta zuge. Yanzu ba dan Allah ya sa na fito ba, shikenan tsirara zai yi, ta ce a cikin zuciyarta, tana jin da na sanin da ya fi cikin kwando. Na san zuciyar da ta tafka ta aura wa Amina tantirin mashayi. Haka kowa ya kwanta jiki babu ƙwari. Ko da lokacin sahur ma yayi babu abin da suka ci, sai ruwa kowa ya sha. Ni dai ba azumin da zan yi gobe. Haka kawai na wuni da yunwa babu abincin kirki. Dama da yunwar na kwanta kuma in sha ruwa in ɗora azumi tab. Usaci ta ce tana zumbura baki. To kar ki mana, duk wanda ba zai yi azumi ba. Daman wunin yunwa zai yi. Saboda babu wani abincin da mutum zai ci. Su ma masu abincin sayarwa ba sa yi da azumi. In ma suna yi to sai dai idan satowa zaki, dan ni ko biyar ba zan bayar ba. A to, in ji ma da kuɗin da zan baki ki siya abin buɗe baki. Tunda shi wannan saunan mijin na Amina ba kawowa zai yi ba. Dan na ga bayi da niyya wai ango ya kwana da wando, shi ma dai gashi na ruwan ya sha. Tunda muka kawo kanmu haka za mu jure wa ƙuba mu rungumi ƙaddara. Dan ni dai a kai in koma ƙauye a saka ni a waƙa da gori da habaici da zunɗe. Gwara na zauna duk tsananin wuya har sai azumin nan ya ƙare, Dada ta ce cikin takaici. Ke ma Dada ai da kin masa wankin babban bargo, da ko ina ne zai je ya samu.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna.
Wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage timbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage timbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare, sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai, duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a koda yaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.